Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo bidiyo ne akan yadda mutum zai tura Sidra ɗin shi zuwa MetaMask. Da yawa akwai wanda suke tambaya na, suna cewa ya ake turawa, ya ake turawa. Na ga to ya kamata a ce in yi bidiyo in nuna mana yadda ake tura Sidra daga Sidra Chain zuwa kuma MetaMask. To amma idan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. To da farko abin da za ka shi ne za mu shiga cikin Sidra ɗinmu, misali kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan. Yawwa, idan ya buɗe zai kawo maka wuri kamar haka. Kamar yadda kuke gani, dalilin da yasa ake ba da shawarar cewa kowa ya tura Sidra ɗin shi daga Sidra Chain zuwa MetaMask ba don komai bane ba, saboda su Sidra kenan suna blocking na account ɗin mutane da yawa. Kuma idan sun yi blocking na account ɗinka, ko da ace akwai Sidra ɗin da kai mining a ciki da kuma wanda ka siya a wurin mutane haka, ina fata an gane ko. To wanda ka siya za ka gan shi a nan wurin balance ɗinka kenan daga nan ko za ka gan shi daga nan wurin, shi wanda ka siya kenan. Wanda kake mining kuma za ka gan shi daga nan na saman nan. Ina fata an gane ko. To idan ya zamana cewa ka zo ka sayi Sidra, kaga za ka gan shi a ina kenan? A nan wurin balance ɗinka kenan. Sai kuma Allah ya kawo tsautsayi aka kulle maka account, to da wanda ka yi mining na nan wurin kenan da kuma wanda yake a nan wurin gaba ɗaya duka za su ƙona shi, za su kulle maka account ɗin gaba ɗaya, baka da damar da za ka cire shi. Ina fata an gane ko. Ma'ana duka za ka yi asarar Sidra ɗin guda biyu, da wanda ka yi mining da kuma wanda ka siya a wurin mutane haka. Ina fata an gane ko. Wannan dalilin ne yasa muka ga ya kamata a ce mu kawo 'yan uwa bidiyo akan yadda za su cire Sidra ɗinsu wanda suka siya daga Sidra Chain kenan zuwa MetaMask. Ina fata an gane ko. Sannan idan kai ma ka yi KYC ne kuma sun baka dama ka dinga cire shi, to kai ma duk lokacin da ka ɗan cire, ka cire, ka cire haka, ka tara shi a wurin balance ɗinka, sai ka yi ƙoƙari ka tura shi zuwa MetaMask balance ɗinka kenan. Ina fata an gane ko. Ba don komai bane ba, saboda gujewa asara. Idan ya zamana cewa ka zo ka tara shi a nan wurin a cikin Sidra Chain kuma aka zo aka yi blocking ɗin account ɗinka, kaga shi kenan ka rasa gaba ɗaya. To wannan dalilin ne yasa na ga ya kamata a ce in mana bidiyo in nuna mana yadda za ka tura Sidra ɗin kenan daga Sidra Chain zuwa MetaMask. Idan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing, sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Abin da za ka yi shine idan ka shigo cikin Sidra ɗinka kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu ina cikin nawa. To abin da za ka yi na farko shine ga alamar wallet daga nan ƙasa, to sai ka taɓa shi. Kana taɓawa zai kawo maka wuri kamar haka. Kamar yadda kuke gani a nan wurin ina da Sidra ɗina guda ɗaya a nan wurin, gashi nan. Ina da Sidra guda ɗaya a cikin wallet ɗina saboda gaba ɗaya ni na tura nawa zuwa MetaMask. Ina fata an gane ko. To kai za ka ga adadin wanda kake da shi a nan wurin kenan. Ina fata an gane ko. Kamar yadda na gaya muku, ni yanzu na tura nawa gaba ɗaya zuwa MetaMask, iya guda ɗaya ne ya rage, gashi a nan wurin. To bayan ka zo ka ga adadin wanda kake da shi a nan wurin, sai kuma ka dawo sai ka tafi wurin send. Shi ma gashi daga nan ƙasa za ka ga alamar send. An gane ko? Daga nan ƙasa kenan. Kana taɓa alamar send ɗin nan zai kawo maka wuri kamar haka. Idan ya kawo maka wuri kamar haka, to abin da za ka yi shine a nan wurin za ka saka wannan address ɗinka na MetaMask kenan. Za ka ɗauko, za ka saka musu a nan wurin, ko ka sa username ɗin wanda za ka turawa, ko ka sa email ɗin da za ka tura wa shi Sidra ɗin kenan. To amma tunda MetaMask ne, kun san ana amfani da wallet address ne kawai. Ana amfani da wallet address kawai a MetaMask. Ba amfani da Gmail wurin tura token ko kuma username ba amfani da shi. Ana amfani da iya address ne na kan blockchain ɗin da za ka tura token ɗin. Ina fata an gane ko. Saboda haka yanzu za mu je mu ɗauko address ɗinmu na MetaMask, za mu yi pasting a nan wurin, sai kuma mu tura shi zuwa MetaMask ɗin yanzu. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shigo cikin MetaMask ɗina. Kamar yadda kuke gani, za ku ga already dama ina kan blockchain ɗin na Sidra, kamar yadda kuke gani gashi nan Sidra Chain. Ina fata an gane ko. Sannan kuma wannan shine adadin Sidra ɗin da nake da shi a cikin MetaMask. Gashi nan guda 99 nake da shi a cikin MetaMask kenan. To saboda haka yanzu za mu nuna muku yadda za ku copy ɗin address ɗinku daga MetaMask zuwa Sidra Chain kenan. To abin da za mu yi shine yanzu ka tabbatar da cewa network ɗinka Yana kan Sidra Chain. Ina fata an gane ko? Kamar yadda kuke gani, gashi a nan wurin. Idan baya kan Sidra Chain, in ka turo shi, ka yi asarar token ɗinka ne. Ina fata an gane ko? Saboda haka na yi bidiyo akan yadda ake fito da blockchain ɗin Sidra Chain a MetaMask. Saboda haka idan ba ka kalli bidiyon ba, za ka iya zuwa a ƙasan description ɗin wannan bidiyon ko a comment section na farko, ka danna link ɗin domin ka je ka kalli yadda ake fito da Sidra Chain a MetaMask. Idan ka kalla, sai ka fito da shi, ka tabbatar cewa ya fito kamar haka. Idan ya fito, zai nuna maka wannan alamar SDA ɗin nan. An gane ko? Zai nuna maka alamar SDA ɗin nan, ma'ana Sidra kenan. An gane ko? Amma za ka ga ba komai a wurin saboda baka turo ba. Ina fata an gane ko? To bayan ka ga haka, ka ga na farko network ɗinka gashi nan ya zo a Sidra Chain inda na zagaye ɗin nan kenan. Sai abu na biyu, za ka ga a ƙasa ma an sama SDA. An gane ko? Wannan shine symbol ɗinsu. An gane ko? To idan bayan ka ga haka, abin da ya rage maka shine kawai sai ka dawo, sai ka zo sai ka taɓa kan nan. An gane ko? Kan SDA ɗin nan, nan za ka taɓa. Ina fata an gane ko? Sai ka danna shi. Ka danna, zai loading kamar yadda kuke gani, zai kawo maka wuri kamar haka. To in ya kawo maka nan wurin, abin da za ka yi shine a nan ga alamar send a nan wurin, ga alamar buy a nan kenan, alamar buy, sannan ga alamar send, sannan ga alamar receive kamar yadda kuke gani. To kai yanzu za ka yi receiving ne, ma'ana za ka karɓa ne ko? Saboda haka za ka ɗauki na uku kenan, na receive kenan, wannan kenan. Za ka ɗauki wannan na receive kenan. Ina fata an gane ko? Saboda za ka je ka turo ne daga Sidra Chain ɗinka zuwa nan MetaMask. Saboda haka za ka yi receiving ne kenan a MetaMask ɗinka. Ina fata an gane ko? Saboda haka sai mu taɓa receive ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu taɓa receive. Muna taɓawa, gashi kamar yadda kuke gani, zai kawo maka wuri kamar haka. Idan ya kawo maka nan wurin, wannan shine address ɗinka da za ka yi copy na Sidra Chain ɗinka. Ina fata an gane ko? Saboda haka abin da za ka yi shine kawai ga alamar littafi nan daga nan gefen kenan. Ga alamar littafi daga nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna ta. Na san da yawa a cikin ku kun san da ake copy ɗin address, ko ba haka ba ne ba? To kawai sai ka copy address ɗinka, kana dannawa gashi yayi copy kamar yadda kuke gani. To sai ka koma cikin Sidra Chain ɗinka kamar yadda za ku gani yanzu. Bayan ka koma, za ka zo nan wurin kamar yadda muku bayani ɗazu. Za mu zo za mu paste na address ɗin mu a nan wurin kenan. Na fata an gane ko? Sai ka zo sai ka danne haka. Idan ka danne, sai ka yi paste na address ɗinka. Bayan ka yi paste, abin da ya rage ma shine kawai ga alamar next daga ƙasa kamar yadda kuke gani. Ga alamar next, to sai ka taɓa ta. Kana taɓawa zai ɗan yi loading, zai kawo maka wuri kamar haka. Idan ya kawo maka wuri kamar haka, abin da za ka yi shine sai ka sa adadin Sidra ɗin da za ka tura daga Sidra Chain ɗinka zuwa MetaMask. Adadin wanda kake da shi a Sidra Chain ɗinka, sai ka yi typing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda na gaya maka, idan ka yi guda 100, sai ka sa 99.8 ko 0.9 misali. Ina fata an gane ko? Idan guda 10 gare ka ma, sai ka sa 9.9 ko 9.8 ko 9.5 ko 9.7. Amma dole ya zama cewa ka bi wani point a cikin Sidra Chain ɗinka. Ina fata an gane ko? Saboda haka sai ka duba adadin da kake da shi, sai ka rubuta a nan wurin. Ina fata an gane ko? To ni yanzu zan sa 0.5 ne kawai saboda za mu gwada ne nuna muku yadda ake turawa. To bayan ka gama rubuta wannan ɗinka a nan wurin, abin da ya rage maka shine kawai sai ka zo ga alamar next daga ƙasa. Ga ta a nan kenan, alamar next, sai ka taɓa ta. Kana taɓawa zai loading, zai kawo maka wuri kamar haka. Za ka yi confirm ɗin transaction ɗin da za ka yi da address ɗin da ka sa da sauransu da balance ɗin da ka rubuta da komai da komai. To idan ka yi confirm, abin da ya rage shine kawai ga alamar confirm daga nan gefen. Kawai sai ka taɓa confirm. Kana dannawa zai loading. Kamar yadda kuke gani, gashi na ga sun samu transaction fail. Ban san me dalili ba. To amma kana gama wannan, automatically kawai za ka ga ya tafi. Sidra ɗinka ya tafi zuwa MetaMask kenan. Bayan ka gama turawa, ka samu kamar second 2 ma yayi yawa. Kawai sai ka dawo cikin MetaMask ɗinka kamar yadda kuke gani. Da ka dawo sai ka refresh haka. Kana refresh, za ka ga Sidra ɗinka ya dawo kan nan wurin. Wurin SDA ɗin nan za ka ga gashi nan daga ƙasa. Za ka gani ina da 99 dama a ciki. To kai ma za ka ga adadin da ka turo a nan wurin. Ina fata an gane ko? To wannan shine a taƙaice yanda za ka tura Sidra ɗinka daga Sidra Chain zuwa MetaMask. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar subscribe, sannan kuma ka.
Ka taɓa alamar ƙararrawa yanda da na saki sabon bidiyo kai tsaye za a dinga sanar da kai insha Allah. Na gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.